Akan iyalinka. Inda muke samun matsala ko a yanzu, daga cikin abin da ke haifar ma 'ya'yanmu da matanmu matsaloli, musamman na shafar aljanu da cututtuka wanda a rasa asalinsu, saba umarnin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da a ce muna bin umarninsa 100% hakan ba zai faru ba. Kaga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya koyar da mu idan za mu kwanta a cikin dare, dukkanin wani kwano na cin abinci ko wani plate ko wata tukunya mu kife ta. Muna yin haka? Ba mu yi. Idan akwai wani ruwa ko wani abu, to a rufe. In babu abin rufewa, a gifta kamar kare ko wani abu a sama. Muna yi? Galibi ba mu yi, ko ba haka ba? Sannan kuma in za mu kwanta, manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya umarce mu mu rufe ƙofa. Barin ƙofa a buɗe ba jarumta ba ce. Ka ce, haba, to ni me nake ji tsoro? Rufe ta. In kana jin zafi, to rufe ta, sannan sai ka buɗe ta kai bismillah. An gane me nake nufi? Fara rufe ta, in ka jawo ta, to yanzu in za ka buɗe ta sai ka yi addu'a, bismillah, sai ka buɗe ta. To ka sa masu tsaro a wajen. Haka in window ce, in za ka zage ta, kawai ka ce zar ka koma kai kwanci, a bismillah. To wannan da za ka yi sai ya zama wani special prevention, ta yadda ko da wani shaidani yake so ya shiga, bai iya shiga, saboda wannan sunan Allah da me da ka ambata. Da manzo Allah ya ce in za ku rufe ƙofa din, ku yi me? Ku yi bismillah, ku ambaci sunan Allah. Haka in za mu kwanta, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya koyar da mu mu kashe wuta, da yawa wasu ba su yi. Ya koyar da mu mu yi addu'a in za mu kwanta, da yawa mutane ba su yi. Ya koyar da mu idan magariba dare yana tahowa mu kame ƙananan yara, mu hana su yawo, mu hana su wasa da guje-guje. Galibin mutane ba su yi. Manzo Allah ya ce a lokacin ne shaidanu da aljanu ‘ya'yansu ke kallon kowa, ma'ana suke irin wasannin nan da ake yi bayan sallar isha'i, yadda ka san mutane suna irin fitowa a yi wasa ana hasken wata ko a ƙauye, to haka su ma a lokacin suke baza komansu su fito suna wasa. To a lokacin kuma yaron ka yana ta guje-guje, kawai sai ya je ya kada wani aljani ko ya taka shi, sai aljani ya shiga jikin shi. In mace ce, sai nan da shekara 15 an mata aure, kawai sai aljani ya buge ta. Me ta miki? Ai tun tana karama, eh, ko ba haka ba, ta zo ta taka ta. In za mu zubar da ruwan zafi, mu tabbatar mun yi bismillah. In za mu zubar da ruwa, mu tabbatar mun yi bismillah. In za ya gama cin abinci, ya je ya gamo yawansa, ya gama cin indomi da kwai da nama an soya, ta kawai dinsa kawai yana zuwa kawai sai ya jefa da shi cikin dustbin. To kila a jani na nan ka jefar masa kai, eh, domin dama wajen ƙazanta ne wajen zaman su. Da haka duk sadda zaka jefar da wani abu a dustbin, ka tabbatar sadda zaka jefa ka ce me? Bismillah. To kafin abin ya karasa shi zai kauce. In kuma bai kauce ba, ka jefi banza. To amma duk wannan muna kiyaye wannan? Duk galibin mutane ba su yi. Galibin mutane ba su yi. Amma ka tambayi iyayenmu da kakanninmu a da, sai a daɗe ba a ga wanda aljani ya buge ba ko? Saboda iyayenmu duk wa'innan abubuwan su ba ma ilimi ba ne suke da shi, amma ya zama musu kaman wata al'ada cewa ba a kaza lokaci kaza, ba a kaza lokaci kaza. Su sun riƙe karatun ba tare da me, da dalilan ba da hujjojin. Mu kuma ga dalilan ga hujjojin ana karanta, amma ba mu me, ba mu aiki. To duka wa'innan yan uwa musulmi koyarwa ce ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma yana koyar da mu ne saboda laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alaihi ma anittum harisun alaikum. Duk abin da zai zama nauyi ko ya zama cutarwa yana zama takura ga manzon Allah. Manzon Allah rahama ne, wa ba arsalnaka illa rahmatan lil alamin. To duk wani abu na rahama manzon Allah shi yake so al'umma su yi. Da yan uwa musulmi, mu yi ƙoƙari mu siffantu da wannan, an gane ko, mu kiyaye irin wa'innan abubuwan. To insha Allah ta'ala za mu ga Abubuwa masu yawa. ‘Ya'yanmu mu koya masu, in za ku shiga banɗaki ku yi addu'a. In ma ba ta yi addu'a ba, ka ce ta ce bismillah. In ƙarama ce, ce ta ce bismillah. An gane ko? Su saba da wannan, domin cikin makewayin nan aljanu na nan daba-daba galibi. Dama su suna neman wurin datti da ƙazanta da sauransu. Shi yasa za ka ga gashi nan kullum ka ji an ce wannan aljani ya buge ta. Yanzu da wuya ka shiga gidan mutum a ce ba mai aljani, sai ɗaiɗaiku, ko ba gane ba? Sai ɗaiɗaiku. A ce gidan da yake da mutum ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, kuma duka ana me? Ana lafiya, sai ‘yan kaɗan. Ko ba haka ba ne? Sai ‘yan kaɗan. To yan uwa musulmi, mu yi ƙoƙari mu rinka ɗabbaka koyarwar manzan Allah. Duk abin da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ka yi, wallahi akwai hikima a ciki. Akwai abin da kai ne baka gano what are the wisdom behind ba, amma akwai hikimomi masu yawa. In za ka ci abinci, raba cikin ka uku. Ya haka muke yi? Ba taƙewa muke ba, sai mun ji ba waje. To ta yaya za mu yi lafiya? Ta yaya za mu yi lafiya? Manzo Allah ya ce kar ka ci abinci sai kana jin me? Sai muna jin yunwa muke cin abinci? To ta yaya za mu yi lafiya? To duka wannan shine. To insha Allah ta'ala a nan za mu dasa aya saboda lokaci. Abinda muka fada daidai, Allah ta'ala ba mu ladarsa, wanda muka kuskure ya gafarta mana. Wallahu ta'ala alam bis sawabi wa ilayhi al-marju wal.